Ashe za mu ga juna, ashe za mu gana, littafi na 84. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Mumurmantu ba za su samu zuwa ba sai su Ramisa sun haihu. Amma in kin yi kwana 40 za mu je, kin ji Lila na? A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. To shi kenan. Suna haka Ibtisan da yanzu shigowarsu daga Maiduguri ita da Barista Lamir ta antayo ɗakin. Oh my goodness, wallahi yaron nan da nake da ni yake kama sak. Kalle shi, kamana da shi sak. Ta faɗa tana cire masa nono a baki, ta ɗauke shi tana kallon sa tana ta dariya, murna kamar ya kashe ta, ji take kamar ma yaron ta ne. Sai wasa take masa tana cewa da ita yaron ta da shi yake kama, da yaron da ita yake kama. Duk abun nan da take, ACP Jawan da Jalila sun zuba mata idanuwa, ganin ta shigo ko ta kansu ma bata yi ba, ta ɗau abunta. Lila ma, amma Ibtisam ba da mu ma ta zo Maiduguri ba ko? Ya faɗa. Ba don mu ta zo Maiduguri ba ko? Eh, ga alama ko kallo na ma bata yi ba. Tana jin su amma hankalinta ma yayi gaba wajen wasa da baby, sai da ma ta natsu tukunna ta kalli ACP Jawan ta rufe idanuwa alamar ta ji kunya. La ya Jawan, dama kana nan? Ina kwana? Ya kake? Jalila ta haihu lafiya? Wallahi hankalina bai kwanta ba sai da ma na ga bebin nan. Tun muna flight hankalina yake nan a nan. Ai mun ga alama Ibtisam. Lafiya lau alhamdulillah. Ina Lamir ɗin? Ya tambaye ta. Na baro shi a falo yana gaisawa da su Ammi. Miƙewa ya fice. Hajiyar rigima, kin ga ma yanzu ma kin zama uwa, sai kuma ma ki hankali yauwa. Ta faɗa wa Jalila da ta koma ma ta kwanta tana faɗin. Ki fara faɗawa kanki haka tukunna kamun ki faɗa mini. Dariya ta ta fidda wayarta ta dinga ɗaukan baby a hoto da kuma maman baby, sannan ta yi musu tare da gajiya. Kayya, ni kam na gaji dalla. Ke kuma ke kika sani. Bayan Maryama da Sabriya sun samu sun rarrashe ta ne ma suka fita faɗin nasu. Ita kuwa tana daga zaune tana ninke tawul sai shigo ya zauna kusa da ita. Asmi, ba na yi haka ba ne domin ɓata miki rai, ki yi haƙuri da abun da na yi, kin ji? Bata ce masa uffan ba, ta ci gaba da ninke tawul ɗin da gabanta na hannunta, ya saka hannuwa ya karɓa. Na ce ki yi haƙuri. Miƙewa ta yi cak ta bar masa ɗakin. Ta shiga kicin ta ɗebi ƙwai guda uku ta soya, ta zauna a kicin ɗin ta cinye, har nan ya bi ta yana ba ta haƙuri amma bata kula shi ba. Har ya yi zuciya shi ma ya fice bar mata faɗin ransa a ɓace. Falo ya shiga ya samu su Salim, Sahil, ACP Jawan, CG Sudais, Barista Lamir, Asharaf suna zaune suna hira. Suka saka Ammi a tsakiya suna ta hira, a cikin su LTG ne kawai dai baya nan. Yayi zama ya kusa da CG Sudais. Sagar, yanzu muke maganar ka. Kai da Salim da Jawan za ku je mana kasuwa don kaga baba direba ba zai gane abubuwan da za a siya ba. Su Kaltume kuma aiki ya musu yawa, Ammi ta faɗa masa. Ammi, ki bani listin kawai dai, ni kaɗai ma zan je in siya. Sauran ma na hutashe su su huta. CG Sudais ɗin ya kira masa ya faɗa yana ƙyatta ido ya furta. Me yasa baka je tare da su? Me yasa ba za ka je tare da su ba? Ko saboda ba kwa wa Salim magana? Salim da ke danna wayarsa ko ɗago kai bai yi ba. Ban gane saboda baya wa Salim magana ba. Yaushe wannan sabuwar ɗabi'ar ya shigo wannan gidan ban sani ba. Ammi ta faɗa tana kallon su Sagar gaba ɗaya. Ci gaba da magana CG Sudais yayi. Ammi, yau tsawon wata 7 kenan ko 8 ne ma zan ce Sagar da Salim ba sa magana ta dalilin Zoya. Tun da abun da ya faru Sagar ya daina wa Salim magana, shi ma kuma haka. Tafa hannuwa Ammi tai tana sallallami domin ita dai bata ma san da wannan al'amari ba. Bata taɓa lura da haka ba, sauran 'yan gida ma ba kowa ne ma ya san da haka ba. Domin abun irin ba su taɓa kawo a ransu cewa hakan zai kasance ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai yaran nan abun naku ma yayi yawa. Kuna ƴan uwa shine mata kan abun da ya jima ma da faruwa za ku tsaya kuna gaba da junanku. Kar ku sake wannan labarin ya kai ga kunnen Abba ko Abbi. Dan ranku gaba ɗaya sai ya ɓace. Kai kuma Sagar, Salim ba yayanka ba ne? Yadda Zoya take ƙanwa a gunka, haka shi ma take ƙanwa a gunsa. Ammi da ya ɗauki Zoya, da ya ɗauki Zoya a matsayin ƙanwa ba zai sake ta ba. Yau shi ya gagara magana ma. Kana ya ci gaba. Yau da a ce shi zai ba Ba a ce Dawud ne ya sake da shi yanzu ya dinga yin shirme dai. A taƙaice abin da yake so ya ce, da a ce Dawud shi ya saki Ikilas, to wannan zafin da zai ji mu ma za mu ji shi. Ya faɗa hankalinsa a kwance, shi ma yana danna wayan nasa. Sagar, abin da nake so ka fahimta a nan shine tun farko Zoya ba ita ce matar Salim ba. Ko ka ma manta, wani baya auren matan wani, kuma ma wata bata auren mijin wani. To hakan ne ya faru, Allah ya kaddara babu zama aure a tsakanin su. Gashi yanzu za ta yi aure ita da Asharaf, shi kuma ma zai auri Munaya. Dan Abbi ma har ma ya masa tambaya da komai. A tare Asharaf da Salim suka kalli Ammi jin maganar aure da ta yi. Wani irin nauyi kirjinsa ya masa, amma duk da haka ma bai fasa danna wayarsa ba. Kana Ammi ta ci gaba da magana. To dan Allah komai ya wuce, ba a taɓa yin haka a gidan nan. Rayuwar ma nawa ma take. Kar ma ku ba da ƙofar da ƙannenku za su ɗauko wannan ɗabi'ar, please, kun ji ko? Dukkaninsu suka amsa da to, Ammi. Bayan haka ta ƙara musu da nasiha sosai, sannan ta saka suka yi magana ta yadda komai zai wuce, sannan ta yi musu list ɗin akan su tafi su je su abin da za a saya. Su Umaisha dai a koda yaushe suna tare da Jalila da Baby. Karfe 8:30 Asmita ta gama duk abin da take yi, ta shirya cikin rigar bacci mai girma sosai. Ta kwanta dan ɗan fitan da suka yi nan ta gaji gabaki ɗaya, komai da komai nata ya gaji. Tana kwance akan gado ya shigo, shi ma yayi wanka ya shirya cikin kayan bacci, bai kwanta ba, ya zauna a kujera yana kunna laptop ɗinsa ya soma aiki. Sai 10 na dare ya gama, sannan ya hawo ya kwanta, ya jawo ta jikinsa ya manna ta a jikinsa. Tana jin sa tun shigowarsa, amma ta yi pretending kamar ma wacce take bacci, hankalinta kwance. Asmi, ya kira sunanta cikin sigar soyayya, tana jin sa amma bata kula shi ba. Sake kiranta yayi, nan ma bata sake ce masa komai ba. Na san kina jina, ba wai bacci kike yi ba. Idan har ma magana ne ba kya son ƙara min, fine. Na baki haƙuri tun da safe, amma kin kasa cire haka a ranki. Ko baki san ba a son mata masu ciki su dinga kasancewa cikin ɓacin rai ba ne? Na san na ɓata miki, ki yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Na yi miki alƙawari. It's okay, ya wuce. Gyara mata kwanciya yayi ta to position mai kyau yadda ma cikinta ba zai takura mata ba. Ya kalli fuskarta. To ai yanzu kan ban ga alamar hakan ba, tunda ma ban ga ma murmushi akan kyakkyawan fuskar nan take ba. Seriously, magana ya wuce. Kawai dai bana jin daɗi ne yanzu yadda ma ka manta da irin rayuwar da na taso a ciki, and all thanks to Mamman da ya jefa rayuwata a cikin garari. Domin Allah ya tsare ni, kuma ma Sabriya ta tsaya tsayin daka a kaina. Bata da tunin rayuwa da ya jima da lalacewa, da ba haka ma za ka same ni ba. Hatta shaye-shaye na so mai saboda kawai dai kunci na fara shaye-shaye, ita ta hana. Ita ce nan ta nusar da ni na daina shan abun da zai kusar min da hankali. And now ina ɗaukan fansa akan abun da ya rugaza min farin ciki na, ka gagara bin bayana, dole ma hakan ya ɓata min rai. Dole ma na ji ban ji daɗin hakan ba. Shafa tululin cikin ta yayi cikin tausasawa ya ce, ba wai na yi hakan ba ne don bana son ki ba ko kuma ma rashin kishin ki ba, a'a. Na tunasar da ke wannan mutumin shine nan ya haife ki, ko kin ki ko kin so shine nan mahaifinki. Duk abin da ya miki haƙuri ya kamata ki. Duk da dai bai yi miki adalci ba, amma Allah yana kallon komai kuma shi zai yi muku sakayya. Shi ɗin ba mahaifina ba ne ya Sagar, kar ka sake danganta ni da shi. Babana ya riga da ya mutu tun ina ciki. Mahaifiyata kawai nake da shi. Mahaifiya kawai nake da ita. Sai ƴan uwa da kuma ƙawata wacce take ƙawar uwa kamar uwa a gona, sai mijina da abun da zan haifa. Ganin a ƙoƙarinsa na bata haƙuri da nusar da ita yana ƙoƙarin kuma ƙara ɓata mata rai, yasa ya bar magana, ya zauna a tsakiyar gado, ya ɗaura ƙafafuwansa akan cinyarsa ya soma mata ya ɗaura ƙafafuwanta akan cinyarsa ya soma yi mata matsa har ta yi bacci, kafin nan shi ma ya kwanta bayan ya yi musu addu'ar bacci ya kwanta. Tajuju, kalli yadda kayan babies ɗin nan da na siya wa bebin mu na suna. Ta faɗa tana nuna masa tulin kayan babies da ta siya wa jaririn Jalila cikin manyan akwati biyu. Murmushi yayi kawai da yana sake jinjina ƙarfin soyayya da take wa yara. Domin dai kuwa ya jima da sanin tana masifar son yara ba kaɗan ba. Zama yana ɗaukan waya kana yana kallo. Wow, gaskiya kin iya zaɓe, sun yi miki kyau sosai. Kayan sun yi kyau sosai, kin iya zaɓe. Ke ma wata rana haka zaki haifa mana kyawawan twins ko ma yara 'yan uku masu kyau da kama da ke ko? Wani tsadadden murmushi ta sakar masa wanda ma yasa ya shagala da kallon ta tsabar kyawun da ta ƙara yi masa, wanda ba zai iya gane adadin kyawun da zai furta madadinsa ba. Ke ɗin kyakkyawa ce, 'yan uwanmu za su yi matuƙar kyau in suka ɗauko ki. ‘Ya'yanmu, kin ji?
Sake wani murmushi ta ƙara yi tana jin daɗi har a cikin ranta. Tajuju, tun da nake ban taɓa ganin namiji wanda ya kai ka kyau ba. Ina matuƙar son yara a rayuwata, ban ƙi in tashi daga bacci in ganne da ƙatoton ciki ba. Shi ma murmushi ya mayar mata kafin nan ya aza hannuwansa akan flat tummy ɗinta ya soma shafawa a hankali. Na kusa yin ajiya a nan wajen ai. Ya faɗa yana gangarar da hannunsa zuwa mararta. Da gaske Tajuju, wallahi ina son yara sosai, please dan Allah ka bani kaji. Dariya yayi wanda ma ya fito masa da fararen jerarun haƙwaransa masu kyawu a waje. Sannan ya ce, matsoraciya kawai, ke da kika hana ni, yanzu wata 6 kenan rabona da ke. Da yanzu a cikin a ce kin yadda mun yi koda sau biyu ne a wannan watannin baya da suka wuce, ke ma da yanzu kin samu naki cikin. Cikin tsoro da kuma son ciki ta furta, dan Allah da gaske zan samu? Gyaɗa mata kai yayi alamar ƙwarai kuwa, yana addu'ar Allah ya sa wannan wayo da ya mata yayi tasiri a ranta, dan ya jima yana begen ta ƙawa kawai dai alƙawari da ya mata ne yasa bai sake neman ta ba. Yana amfani da damar da yake da shi na kusanci da ita kawai ya ci ya samu sauƙi na abun nan ko kuma ya alluransa. Shiru ta yi ta tafi duniyar tunani, duk yana kallon ta yana addu'ar ta ce ta amince da kanta ba tare da ya sake mata wani magana a baki ba. Dan shi mutum ne mai matuƙar daraja alƙawari, in har ma ya ɗauka to yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya cika alƙawari. Domin alƙawari ba abun wasa ba ne, duk mutumin da ya kasance yana wasa da alƙawari haƙiƙa zai ga taɓewa. Ta fi minti 5 tana tunani kafin ta kalle shi tana maraice fuska. To shikenan Tajuju, a warware wannan alƙawarin. Da sauri cikin muryarsa mai daɗi ya furta, to an warware, what next? Ya faɗa yana ƙare mata kallo da idanuwansa da suka sauya suna nuna alamar zallan daɗi da farin ciki. Ɗaura hannuwanta ta yi a nashi ta ce, Tom, kai min alƙawari ba za ka min in ji da zafi ba, ina jin tsoro. Sosa kwantaccen gashin suman kansa da ya ɗan rage su ya yi, ya taune lips ɗinsa ya furta, na yi miki alƙawari. Abun nema fa ya samu, tuni harƙalla ya fara tashi tsakanin su LTG da Sabriya ya yi mata wayo domin yanzu komai da komai ta riga da ta amince. Yadda ta yi da shi ta shiga toilet ta yi wanka, ta fito daga wanka ta samu baya ɗakin. Ta kwashe kayanta da ta siya wa bebinta ta ajiye a gefe, ta kimtsa kanta, ta feshe lungu da saƙo na jikinta da favorite perfumes ɗinta. Sannan ta ɗauko wani rigar bacci ta saka wanda da shi da babu duk ɗaya. Ta gyara gashinta da yake a jiƙe ya yi wara-wara, ta jefa cingom a baki. Sannan ta fito zuwa bedroom ɗinsa. Yana kwance akan gadonsa yana waya da CG Sudes, ya ce masa yana wajen aiki saboda an kira shi an faɗa masa an shigo da haramtattun kaya ta boda. Suna tsaka da waya ta shigo ɗakin ta kwanta a jikinsa. Good night. Wannan kalmar kawai ya faɗa wa CG Sudes, ya kashe wayar ya ajiye ta, sannan ya mayar da attention ɗinsa gaba ɗaya akan zazzafarsa. Tana a jikinsa ya miƙe zaune da ita a jikinsa yana binta da mayataccen kallo kamar zai haɗiye ta. Cikin kasala da ya sauko masa tun daga lokacin da ta kwanta cikinsa ya furta, so hot. Cewa kin yi kyau ma ɓata baki ne. Cikin kashe murya da kissa ta ɗaura hannuwanta kan kafaɗar ƙirjinsa da babu riga ta soma shafa abun nan nashi da ke ta langwabar da kai kamar wata ƙaramar yarinya, tana zuba masa wasu kallo da na gagara gane wani irin fassara su zan fassara muku su. Tafiyar tsutsar da take masa sosai yake ratsa shi, har wani lumshe idanuwansa yake yana wani rurrufe idanuwa yana wani farin ciki yayin da take shashafa lungu da saƙo na faffaɗan ƙirjinsa da kuma gefe da gefe. Right hand ɗinsa ya yi using ya ɗaura a gadon bayan ta ya soma mata tafiyar tsutsa kamar yadda ita ma take yi masa har ya iso wuyanta. Tulin gashin ta ya riƙa sanya hannuwa yana matso da fuskarta dab da nashi, ya haɗe su ya fara goga mata fuskarsa mai ɗauke da lallausan sajensa tun daga fuskarta har zuwa wuyanta, yayin da ta cusa hannuwanta a cikin sumarsa tana wasa da shi. Daga wuyan nata ya soma bata hot kisses ɗin da duk ɗaya in ya mata take jin sa har a cikin ranta, har ma ya isa haɓarta. Daga nan ya kama ƙaramin lips ɗinta ya faɗa, ya ɗan ciza kaɗan ya fara faɗawa can cikin baki, yana ɗan cizo kaɗan a leɓenta kawai ta ce, "Ouch, wayyo Allah zafi." Ta yi making lokacin da ya cije ta a lips ɗin tana lumshe idanuwa. Zip ɗin da ke gaban riga ya cire ya sayar ya yasar a ƙasa. Sannan ya haɗe bakin su waje ɗaya suka fara aikawa da junan hot kisses. A gefe ɗaya kuwa yana shafa abun da yake matuƙar ƙauna a jikinta, wato balon-balon ɗinta. Sai da ta kwashe aƙalla ba a ƙasar ba mintuna 30 suna romancing ɗin juna kafin nan ya soma having sex da ita as he promised to her ba zai taɓa mata da zafi ba. Haka ma kuwa aka yi.
Ya riga da ya yi keeping alkawari, ba zai yi da zafi ba. To haka ya rinka yi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, ya shiga ya fita ya dawo, ya yi a hankali a hankali, babu ƙarfi. Sai 10 na dare kafin nan ya komai ya lafa. Tana shame a kwance jikinsa, babu komai a jikinta kamar yadda shi ma yake babu komai, sai blanket da suka yi using da shi suka rufe jikinsu da shi. Tana kwance akan faffaɗan kirjinsa, shi ma kuma yana shafa bayanta. Duk da ya cika alƙawarinsa ya bi ta a hankali, amma sai da ta ɗan ji zafi kaɗan saboda an juma ba a ziyarci wajen ba, kuma da ya tashi ya shiga ga baki ɗaya abun. Abu biyu ne ya haɗu mata lokaci guda, zafi da kuma daɗi, domin ta ji daɗin wannan abun ba kaɗan ba. Kawai da shiga da yake yi duka gabaki ɗaya yake shiga, nan ne take jin kamar ana buɗe ta. "'Yan mata, bacci kika yi ne?" Cikin shagwaɓa ta ce, "A'a, baya na ciwo yake min da kuma nan." Ta faɗa tana ɗaura hannuwansa akan ƙugunta. Matsa mata hips ɗinta ya shiga yi kamar ma wanda ma ya samu bread mai laushi. Dariya tai tana faɗin, "Ni fa Tajuju ba haka na ce ka yi ba. Kawai dai na faɗa maka wurin yana yi min zafi ne." Shi ma dariyar ya yana ci gaba da abin da yake yana faɗin, To ai ke ɗin ne ce ba zan iya tsaida da kaina ba. You are so sweet." Cike da kunya ta kife kanta akan kirjinsa. Murmushi yayi kafin ya miƙe cikin jarumta irin nashi, ya ɗauke ta da hannuwa ɗaya kamar ma wanda ya ɗau abu mara nauyi. Ya nufi toilet, cikin jacuzzi suka shiga da ke ɗauke da warm water da ya ji shower gels masu daɗi da ya haɗa, sai ƙamshin ruwan yake yi ba kaɗan ba. Ko a ruwan ma tana jikinsa yana ta shafa mata jikinta. Nan take ya ji wani sabon sha'awa ya taso masa kama, amma ya san ko ya sake mata magana ma ba yadda za ta yi ba. Yanzu ma sake raki da shagwaɓa take masa akan cewa ita kan har yanzu bai bar mata ciwo ɗin ba. Ganin yadda manyan idanuwansa da kuma Hajiya babbarsa suka koma ne yasa ta fahimci abin da yake damunsa. Lokaci ɗaya ya koma silent, ya jingine jikinsa a jikin jacuzzi ɗin. Tunawa ta yi da maganar Mom Rumanatu da ta ce mata duk wacce ta ƙi biya wa mijinta ko da yaya buƙata, ta hana shaƙinsa da gangan, mala'ikun Allah za su kwana suna tsine mata albarka. Riƙe haɓarsa ta yi da hannuwanta guda tana kallon fuskarsa kafin nan ta kashe masa ido ɗaya ta ce, "Do you want another round?" Kamar yaro ya gyaɗa mata kai kafin nan ya yi grabbing waist nata ta faɗo jikinsa. Ganin lamarin ba na ƙare ba ne, ba zai yiwu garin ɗauko muku bayani su ganni ba. Ya fa ya abin nan. Saboda haka kamun nan asiri ya tonu ana kallon ana abin nan naku, gwara ma a wuce kawai a bar waɗannan mutanen, domin abubuwa za su iya faruwa sosai a wannan lokacin fiye da ɗazu. Saboda haka washe gari ƙarfe 7 aka naɗa wa jariri suna, ya ci sunan Abdullahi, babansa kuma ya yi masa inkiya da Annur. Sai dai tun da aka naɗa sunansu Sagar suke tambayar Abbi da Abbi waye aka wa takwara, amma ba su ce musu komai ba. Haka suka dawo gida da suka samu mabarata da yawa ana ta raba musu abinci da kuma suturan sawa. Sadaka kamar yadda suka umarta, babu wani bikin suna saboda sun ce hakan bidi'a ne. Masu aiki sai soya manya-manyan shanaye da raguna da aka yanka suke yi. Ana soyawa ana raba mutane. Kamfan ɗin gidan ya cika makil da waɗanda ma suka zo karɓan sadaka. Ta gefe ɗaya kuma ma ga pension tissue bag da Zoya da Farsa suka bayar, aka buga pieces kusan guda 1000 da sunan jariri a jiki. Ibtisam kuma ta sa aka yi mata handpan da jota ita ma da suna Annur a jiki, ba su saka hoto ko ɗaya a jiki ba. Duk mutum ɗaya za a saka masa soyayyen nama a cikin jakar da kuma ma cash ɗin 5,000 a ciki tare da handpan da jota da kuma ma turmin zani a ciki. Haka aka dinga raba mutane baya sun ci abinci sai da aka. Mutane ta ko'ina sai tsunduma musu albarka suke yi, domin dai ba su yi amfani da dukiyarsu wajen yin ya za a ce almubazzaranci ba. A cikin mansion kuwa kowa ya sha kwalliyarsa, ga Jalila da ta sha uban kyau cikin wani mayan lace mai masifar kyau da tsada, wanda ina tunanin cewa kamar sai an tafi Kwatano ma ake saya. Su wannan ne ina tunanin suke zuwa Kwatano su je su siyo. A Lagos ɗin ma babu, domin dai sai an je Kwatano. In kama suna ko kar in kama suna, bari dai in shiru. Dan da na kama suna kar ku dinga cewa ni ma ki saya mini, ni ma ki je in kin je Kwatano ki siyo mini. To wannan lace ɗin dai gaskiya kan mai tsada ne, daga Kwatano ake zuwa ake canza sefa a siyo shi.
Ga makeup ɗin da aka yi mata ya yi mata kyau sosai, ta sha jan lalle da baƙi, zaka rantse da Allah yau aka ɗaura aurenta. Haka ta koma, domin dai hakan nan ta koma ta yi irin abun nan, sai dai ɗan ƙiban nan dai wanda masu ciki in sun haihu suke yi. Haka shi ma ACP Jawan ya sha ado cikin ɗanyen shadda mai muguwar tsada, sai ɗaukan su a hoto. Photographer yake da jaririn su Annur, da shi ma aka sa masa kaya masu tsada sosai wanda Sabriya ta kawo masa. Kowa ya fito ana yi da shi, sai nishaɗi suke, hankalin su kwance. Su Sabriya suna su ma kowace ta caɓa ado cikin manyan lace, abun sai wanda ma ya gani. Yo dama hau yo yo yama dama ba sai na faɗa muku ba, kuma kun san cewa dole ne a yi irin wannan kwalliya. Haka su ma mazan sun yi kyau sosai, domin kwalliyansu ma fa abun kallo ne. Ƙarfe 1 wata babbar mota mai matuƙar kyau mai ɗauke da mutane sosai a ciki ya sauka a cikin Bishira's House. Da ke yau ana shagali, a securities ba su hana kowa shiga gidan ba. Haka yasa suka fita cikin ado, su ma suna tafiya suna taku, duk inda suka wuce sai an bi su da kallo, saboda a cikin su akwai 'yan mata da kuma matan aure. Cikin babban main falo ake ta ɗaukan hoto. Suka shiga nan fa ido ya dawo kansu, ganin yadda ake kallon su ne yasa ɗaya daga cikin su ta yi wa na kusa da ita magana, ta ce, "Allah mai iko, kin ga yadda suke kallon mu kuwa? Anya are we welcome here kuwa?" Haba ke kuwa, baki ji yanda ake ba da labarin su an ce ba sa da wulaƙanta ɗan adam ba ne? Kin ga ba su san mu ba, ai dole su kalle mu ko? To ba dole ba, mun ga baƙin mutane, ai dole mu sha kallo. Saboda haka mu ba mu san su ba, kuma dole mu kalle su. A nan wurin za mu dakata da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Mu dai haɗu da ku dai a littafi na gaban domin jin yadda za ta kasance kawai.